Mutanenmu suna gudun hijira, IDP wata ake ce ya kai miliyan 2. Mutanenmu ba sa noma shekara 7. Wannan abun ba da ƙarfi mu ba ne, ikon Allah ne. Allah ya nuna mana sauƙi, mutanen nan suka ce da kansu za su bar makaminsu su zo. Kuma mu gwamnati za mu ce musu a'a, ba za mu yarda ba? Mu waye ne? Mu Allah ne? Wanda ya tuba ya ce shi ba zai yi ba. Ai abin da zai faru na gaba gaibu ne, wallahu alamu, ba wanda ya sani. Mu dai muna kyautata zato cewa insha Allah wannan abun yana da kyau, kuma a tabbatar cewa fa ba dukkan su ba ne, ba da za a dukkan su su ajiye makamin su. Wanda ya yarda ya ajiye shi makamin shi, walillahi alhamdu. Wanda bai ajiye ba kuma, da sojojinmu da Civilian JTF namu za su shiga daji a yi farautar su.
Kuɗi kuka ba su ko wani alƙawari kuka musu fito?
Wallahi tallahi ko naira ba mu ba su ba, ko naira gwamnati Borno bai ba su ba, kuma ba zan taba badawa ba. In mun ba da kuɗi ba, wannan abin zai zama wani kasuwanci ne. Wallahi zai zama kasuwanci, ba zai kare ba. Mutanen nan sun yarda, Allah ya ba su basira da hikima, Allah ya ji roƙonmu, kuma duk lokacin da Allah ya kawo sauƙi fa al'amura zai sauƙi. Ina ma amurhu idza da shay'an ay yaqula lahu kun fayakun.
Akwai masu tsoron cewa akwai waɗanda abin ya shafa suna gani kamar su in an dawo da su an karɓe su, su kuma har yanzu suna matsugunan 'yan gudun hijira, kamar an ba da mutane ƙarfin gwiwa nan gaba su masu aikata laifi ne.
A'a, mu fa wanda muka kawo ba wanda zai ce gobe zai mayar su garin su. Amma duba cikin wanda suka mayar akwai wanda ba su san komai ba da dole aka je aka sa su a cikin. Akwai yara masu shekara 12, 13 wanda a shekara 5 aka ɗauke su aka kai su, ba su san komai ba. Akwai mata wayannan da ba su san komai ba, za mu mayar su garin su da wuri. Wayanda kuma suna cikin wannan abin sun yi ta da in mun kai garin su zai kawo wani abu, to gwamnati zai nemi wani hanyar da zai riƙe su kafin nan a yi wani abu. Amma fi sabilillah gwamnati Borno yana goyon baya, gwamnati federal government yana goyon baya. Ba za mu kashe wayannan mutanen ba, amma za mu yi sulhu, kuma wanda aka kashe musu mutane duk za mu tara musu mu gan yadda federal government zai musu wani abu. Ba za mu bar su haka ba. Rai dai ba wanda zai yi mayar, amma insha Allah gwamnati ba zai bar su ba.
Wanda kuka samu da kisan mutane za ku tuhunta su ko dai tunda sun miƙa wuya shi kenan?
Ai yanzu ana profiling ne. A bari federal government zai ajiye kwamiti, kwami da kwami za a yi profiling kafin a san abin da za a yi. Ai akwai doka. Akwai dokan International Convention da dokar Nigeria. In wanda ya yi aiki ya ce baya so akwai. Kuma ko a musulunci, musulunci ai ya kawo komi da komi. Ba abin da ya bari. Muna godiya.